Fa ku saka Uncle Dangote a addu'a domin yana cikin wani hali. Domin a halin yanzu 'yan kasuwannin Najeriya masu hada-hadan man fetur fa suna jin haushin shi. Ba don komai ba sai dan rage farashin man fetur da ya a gidan mayukansa zuwa 825. Kamar ku yadda idanuwan ku fa sun ce wani rage farashin man fetur da aka yi fa ya sa suna ta faman kwasa asara, kai asarar ma ta kai darajar kimanin naira biliyan 75. Duk da Uncle Dangote ya faɗi dalilin da yasa ya rage man fetur fa, su a matsaya ganin suna ganin da cewa fa wannan mugunta yake musu a kasuwance. Domin har yanzu talakawa mutane fa kowa gudu yana siyan wanda ya fi sauƙi. Kuma idan ba manta ba, wasu sun ce ai kamfanin man Dangote ma ya fi daɗewa. Wanda ya talaka kowa ya gudu yana siyan mai a kamfanin Dangote fa, kenan nasu zai bandaro, babu wanda zai siye shi. Wanda hakan kai tsaye yana nufin cewa fa za su kwashi asara babba. Babbar tambayar da kowa yake shine, me yasa Alhaji Aliko Dangote ya karya farashin man fetur ɗinsa? Duk da talakawa su ce fa yayi ne domin kasuwanci fa, shi dai Alhaji Aliko Dangote a sanarwar da kamfanin suka fitar sun ce fa sun rage wannan farashin ne fa domin a rage wa musulmai raɗin azumin watan Ramadan. Sannan kuma bugu da ƙari a tallafa wa Bola Ahmed Tinubu saboda matsin rayuwar da aka shiga. Wai nan baka manta ba, a cikin shekarar nan ma so bi ana karya farashin man fetur. Da farko aka rage naira 65 sai ya koma haka. Da aka ƙara ragewa fa sai ya koma haka. To amma still dai akwai ayat tambaya, kamfanin Dangote sai su mai da shi naira 825. Amma kuma ga yadda kuɗin nashi yake reading. Lagos ya fi araha, Southwest ga Arewa shi 885. Wanda na suna bayani da cewa fa saboda kuɗin distance na traveling din shi da a Lagos refinery take za a shigo da shi arewa da hanyar tafiya ne. Amma akwai wanda na ji ya ce fa ya faka arha a unguwannin su. Da haka idan kun san yana da arha a unguwarku bai kai haka ba, ku sanar da mu a comment section. Amma fa yanzu mutanen da ban sun ce komai ba tun da ake rage man fetur, kuɗin man fetur nan ba, su ne kamfanin hukumar NNPC. Idan ba ku manta ba, sun zo an yi rikici tsakaninsu da kamfanin Alhaji Aliko Dangote, har mutanen gari suke cewa ai kamfanin man kamfanin Dangote ya fi nasu karko da mere. Har suka to suka ce fa duk wanda ya ƙara faɗa haka fa za a iya maka shi a kotu fa, a kulle shi a prison har igiya ta saura. To ma sai dai wani hanzari ba gudu ba, tun da Dangote ke famar rage man fetur ɗin nan fa babu ba mu ji uffan daga bakin su ba. Kuma idan ba ku manta ba, ai an so a hana Dangote license ma a ce a iya fara shigo da man fetur, bla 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 bla. To yanzu kusan an nufi hanyar fa da za a ba kusan za a ba Dangote license ko ana so ba a so. Ko ana so ko ba so, domin idan ba ku manta ba ai ana har yanzu a Najeriya ana shigo da ɗanyen mai da ƙasar waje, ana zuwa a tace shi, sai a je a taco shi a can Malta, a shigo da shi a Najeriya a sai da shi. To ire-iren waɗannan 'yan kasuwan ne Faransa ya ɓaci da rage farashin man fetur da Alhaji Aliko Dangote ya yi. Domin idan sun shigo da shi da ƙasar wajen fa, to yanzu asara za su iya shigo da shi Najeriya. Kuma kenan idan tafiya ta tafiya fa, ko suna so ko ba sa so fa, za a kai wani mataki da za su daina shigo da man fetur ɗin, ko suna so ko ba sa so. Domin idan ma sun ɗauko shi da ƙasar wajen sun shigo da shi Najeriya fa, ba su ci riba ba. Wato dai kalli abin za ka san da cewa fa kamfanin Dangote fa kusan za a ce sun iya kasuwanci kuma sun iya murƙushe abokan hamayya. Domin fa ku ci a ce kai da abokin sana'a ka ne kuna sai da abubuwa iri ɗaya. Shi kuma sai zai rage wa nashi farashi saboda shi mai kuɗi ne fa, ba zai kwashi asara kamar da kai za ka kwashi asara ba. To ya rage farashin abin nan, kai kuma a ƙi siyan naka, naka zai bandaro a ta siya nashi. Kuma ba abin tambaya a nan shi, shin kuna ganin cewa Uncle Dangote ya rage farashin man fetur duk da ko abokan kasuwancin shi na harkar man fetur suna asara? Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah ya samu dace.